Yanar gizo domin yin tir da Allah wadai da wannan mataki da Faransa ta ɗauka a Nijar. Wane mataki ne wannan? Shine bayanin cewa 'yan asalin ƙasar Faransa su gujewa ƙasar Nijar saboda ƙasa ce mai hatsari, waɗanda ke cikinta kuma su yi taka tsantsan. Dalilin mi? Wai dalilin wani hari na 'yan ta'adda da suka kai a yankin karkarar Kure da ke nan dab da babban birnin Yamai, inda aka kashe wasu Faransawa guda shidda da kuma 'yan Nijar guda biyu. Dalilin haka Faransa ta nemi a gujewa Nijar. Wannan hukunci ya yi tsanani matuƙa kuma bai dace ba da ƙasar Faransa ta ɗauke shi akan ƙasa irin Nijar. Dangance da haka, a yau 'yan Nijar suna cikin baƙin ciki, 'yan Nijar suna ƙoƙarin ganin cewa sun ƙara tabbatar da danƙon zumunci tsakankaninsu da kuma haɗin kai tsakankanin 'yan ƙasa domin kare wannan ƙasa tamu da kuma tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a ciki. Ƙasar Faransa lalle ta tafka kuskure. Wannan babban kuskure da ƙasar Faransa ta tafka a yau ya zo ya lalake, ya shahe duk wani ƙoƙarin da gwamnati da jami'an tsaro na ƙasar Nijar suka kwashe fiye da shekaru 5 suna fafatawa a kansa domin tabbatar da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Wannan kuskure na ƙasar Faransa kuskure ne wanda yake iya kawo rudani da cece kuce da kuma rabuwar kanu a tsakankanin 'yan ƙasa, kamar yadda su 'yan ta'adda suke buƙatar gani don su samu su kutsa mu kuma su ragargaza mu sannan su tarwatsa mu. To Faransa, Allahnki ya hina mu. To Faransa, Allahnmu ya hina ki. Kuma Allahnmu shine ya tabbatar mana da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, ya kuma ba mu damar kare ƙasar mu gabar da yamma, kudu da arewa, duk da hare-haren da 'yan ta'adda suke kai muna ko da wani lokaci a yankin tafkin Chadi, a iyakar ƙasar mu da Mali, a iyakar ƙasar mu da Burkina Faso, amma har yanzu ƙasar mu Nijar na nan daram cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Saboda haka a yau abin da ya kamata 'yan ƙasa su gane shine muhimmancin haɗin kan 'yan ƙasa, muhimmancin goyon bayan 'yan ƙasa domin tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikinta. Tabbas mu kanmu mun yi mamakin ganin wannan hari ya wakana a wannan karkara ta Kure, yankin da yake dab da birnin Yamai, babban birnin ƙasar Nijar. Amma duk da haka, a gaskiya gwamnatinmu ta yi iya ƙoƙari, kuma gwamnatinmu tana ci gaba da ƙoƙari domin kare ƙasar nan da tabbatar da kwanciyar hankali a cikinta. Sannan kuma wannan hari bai kai inda ƙasar Faransa za ta ɗauki wannan mummunan hukunci na rashin adalci ta nemi ƙasashen duniya su guje wa ƙasar Nijar ba. Ai idan muka yi duba, manyan birane na ƙasar Turai su ma sun sha samun kansu a cikin ire-iren waɗannan hare-hare na ta'addanci, amma ba a samu wata ƙasa ko ɗaɗe wadda ta taɓa fitowa ta ce a guje musu ba. Amma ita Faransa a wani ɗan lokaci ko a duk lokacin da aka samu wata matsala da ta rutsa da 'ya'yan Faransa a wasu ƙasashe kamar irin su Nijar, sai ta fito ta yanke ɗanyen hukunci a kansu. Wannan kuma bai dace ba. Yau abin da ya dace da mu, abin da ya kamata mu gane shine cewa a ƙaramin misali idan muka duba, wato ita dai wannan ƙasa ta Faransa, a birnin Beirut na ƙasar Lebanon a kwanakin baya-bayan nan wani hari na 'yan ta'adda ya tarwatsa babbar tashar jirgin ruwan birnin na Beirut, inda mutane kimanin 171 suka rasa rayukansu, waɗansu 6,000 suka ji ciwo. Amma Faransa ba ta hito ba ta hana 'ya'yan ƙasar ta zuwa wannan ƙasar ta Lebanon ba. Sai ma muka ga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da kansa ya taka ƙafarsa ya zo a birnin domin taya su jimami. Haka kuma idan muka duba ita kanta Faransa ɗin, a shekara ta 2015 ɗin da ta gabata, a watan Nuwamba an kai wani hari na 'yan ta'adda a wani yanki mai suna Bataclan, inda mutane kusan kimanin 137 suka rasa rayukansu, wasu 413 suka ji ciwo. Amma ba mu ji wata ƙasar duniya wacce ta taso ta ce kad a koma shiga ƙasar Faransa ko kuma a yi taka tsantsan da ƙasar Faransa ta kasance ƙasa mai hatsari ba. Ƙasar Jamus ita ma a shekara ta 2016 waɗansu 'yan ta'adda sun kutsa a cikin jama'a da ke cin kasuwa a wata kasuwar sallar Noel, inda suka lamce mutane 12, waɗansu 56 suka ji ciwo. Bayan haka kuma an yi wani harbe-harbe a garin Munich a dai shekara ta 2016 ɗin, inda mutane tara suka rasu, waɗansu uku suka ji ciwo. Sannan kuma idan muka duba ƙasar Amurka, ita har kullum ma cikin zaman ɗarɗar take na hare-haren ta'addanci.
Harin ta'addanci mafi girma a duniya ma da aka yi na ranar 11 ga watan Satumba shekara ta 2001, on September kenan, mutane kimanin 2,977 ne suka rasa rayukansu, wasu 6,291 su kuma suka ji ciwo. Amma duk da haka ƙasar Faransa bata kira 'ya'yanta ba da cewa kar su ƙara zuwa Amurka ko kuma waɗanda suke cikin Amurkan su yi taka tsantsan kar su je birnin New York inda harin ya wakana ba. A birnin New York ɗin ma inda wannan harin ya wakana na on September, 11 ga watan Satumba, birnin ya ci gaba da karɓan babban taro na Majalisar Ɗinkin Duniya inda ake tattara shugabannin ƙasashen duniya da kuma gwamnatocinsu, kuma a nan ma ƙasar Faransa bata daina halartar wannan taron ba. Amma duk da haka a yau ƙasar Faransa ta ga tana da hurumin da wai za ta ɗauki wani mataki na rufe ƙasar Nijar ko kuma walakanta ƙasar Nijar ko kuma ɗaukar wani mataki na cewa ƙasar Nijar ya kamata a guje mata, a daina shiga Nijar ko a daina zuwa Nijar, waɗanda ke ciki kuma su yi taka tsantsan. Wannan hukunci a gaskiya ƙasar Faransa ta tafka kuskure. Kai idan muka duba a cikin wannan lokaci da muke a nan kusa da mu ma kusa-kusa, musamman a birnin Wagadugu na ƙasar Burkina Faso da birnin Bamako na ƙasar Mali da kuma sansanin nan na Bafoussam inda mutane ke zuwa domin shaƙatawa na ƙasar Cote d'Ivoire, dukkaninsu sun sha samun hare-hare na ta'addanci kuma an sha kashe-kashen jama'a a ciki. Amma Faransa ba ta kira 'ya'yanta da su daina zuwa waɗannan ƙasashe ba ko kuma waɗanda ke ciki su yi taka tsantsan ba. Shi yasa a yau, a wannan rana ta yau, an yi walƙiya kowa ya ga kowa. Shi yasa kuma shi wannan hari na yankin karkarar Kure ya kasance wata babbar dama gare mu mu 'yan Nijar da kuma magabatan Nijar ga baki ɗaya da ma ƙasashen yankin Sahel da mu tashi tsaye tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu kama juna, mu yi ƙoƙarin kare kanmu da kanmu, mu tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Ƙasar Nijar hakika tana buƙatar goyon baya na ƙasashen duniya. Ƙasar Nijar tana buƙatar goyon baya kamar irin yadda ƙasashen Sahel su ma suke buƙatar a dafa musu, kamar irin yadda ita ma ƙasar Faransa a duk lokacin da ta faɗa wani hatsari take neman goyon bayan ƙasashen duniya. Duk da waɗannan hare-hare da kuma al'amuran ta'addanci waɗanda ƙasar Nijar ɗin take fuskanta duk da yawansu ga baki ɗaya, amma har ila yanzu Allah da ikonsa ƙasar Nijar ta samu kare iyakokin ƙasar ta gabaki ɗaya. Ƙasar Nijar ta samu tabbatar da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya bisa ga jan ƙoƙari na magabatan ƙasar nan da kuma jami'an ƙasar nan waɗanda ke kula da harkokin tsaron ƙasa gabaki ɗaya. A sakamakon haka ne ma ƙasar mu Nijar ta samu damar gudanar da babban taro, taron koli na ƙungiyar ƙasashen nahiyar Afirka gabaki ɗaya a nan babban birnin Yamai a watan Yuli na shekara ta 2019 da ta gabata. An samu gudanar da shi wannan taron a cikin aminci, a cikin walwala da kuma fahimtar juna. To amma me yasa ake mantawa da duk wannan jan ƙoƙari da ƙasar Nijar ta yi, duk wannan ɗimbin ƙoƙari da ƙasar Nijar ta yi domin tabbatar da kwanciyar hankali a cikin ƙasarta da kuma iyakokinta da ma a cikin ƙasashe waɗanda suke maƙwabta, sai a zo ana yaɗa wani sakamako ko bayani ko hukunci na walaƙaici na tozartarwa akan Nijar? Me yasa wannan rashin adalci? Me yasa Faransa take nuna mana wannan bambanci da kuma wariya? A gaskiya 'yan Nijar gabaki ɗayanmu a yau ba ɗaya wanda ya yarda da wannan hukunci wanda Faransa ta yanke a Nijar, kuma ba ɗaya wanda ya ji daɗin wannan hukunci. Mun yi tir da Allah wadai da shi, kuma ƙasar mu Nijar tana ci gaba da kwanciyar hankali, zama cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ƙasar mu Nijar ta tabbata a cikin ƙoshin lafiya, kwanciyar hankali, kuma jami'an tsaron ƙasa har kullum tsaye suke domin kare wannan ƙasa tamu da kuma tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane lokaci. Wannan shine sako na musamman da 'ya'yan Nijar gabaki ɗaya suke isarwa ƙasashen duniya domin tabbatar da cewa Nijar ta tabbata ƙasa ta lafiya, zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu.
A fadar shugaban ƙasa, mu sanar da ku cewa shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Issoufou a ranar yau ɗin nan ya gana da shugaban hukumar 'yan sanda na tarayyar Najeriya Adamu Abubakar, wanda ya ce dama manema labarai.